نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, rana mai albarka a cikin wata mai albarka, 7 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukarwa ta musamman domin ya zama shiriya, ya zama haske, ya zama jagora wanda zai nuna ma al'umma hanyar tsira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar fahimta, kyakkyawar ruko, sannan kuma ya sanya shi ya zama mana haske a wannan rayuwa, haske a kabari, haske a filin kiyama. Allahumma amin.
Amin.
Idan ba a manta ba jama'a, a majalisin da ya gabata mun tsaya da bayanai akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, ayar mu ta suratu al-munafiqun. Akramakallah, a tisa mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Jazakallahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah. Su waɗannan dai munafukan da ake ta bayanin siffofinsu, daga cikin munanan ayyukan da suka kasance suna yi, ba sa amfani da damar da suka samu na neman gafarar Allah da neman rahamarsa. Har lalacewarsu ta kai idan aka ja hankalinsu, aka faɗakar da su, aka yi musu nasiha cewa ga wata dama da kuke da ita, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana nan tare da ku, ku yi amfani da wannan damar, ku garzaya wajensa, ku nemi rahamar Allah a wajensa, ku tsanantu da shi, ku shiga cikin alfarmarsa ya nema muku rahamar Allah.
Da gafararsa. Yastaghfir lakum rasulullah. Me suke yi? Lawwaw ru'usahum, sai su gyada kawunansu, gyadawa ta izgilanci da girman kai. Daga cikin fa'idar da muka hango, shi yasa na ce a maimaita wannan ayar, ita ce wannan juya wuya, juya kai da suke yi da gyadawa da nuna cewa su wasu ne. Abin tambaya shine, da me suka yi amfani wajen gyada kan da juyawa? Sun yi amfani da ni'imar Allah. Duk mai saɓan Allah yana amfani ne da ni'imar Allah wajen saɓa masa. Duk mai girman kai yana amfani ne da wata baiwar da Allah ya masa, shi yasa yake girman kai. To ashe akwai zalunci a cikin wannan aikin. Adalci shine idan za ka saba ma Allah, ko idan mutum zai saba ma Allah, to ya saba masa da abin da ba ni'imarsa ba. Shine adalci. To kuma ba zai yi ba. To in ko za ka yi amfani da ni'imar Allah, to ka bi mai ni'imar mana. Mun fahimta? Kamar wanda zai siffanta da girman kai, shi ma zai yi girman kan ne saboda wata baiwa da wata falala da wani arziki, wani alkhairi da Allah ya bashi. Sai a ce to ai wannan akwai zalunci. Adalci shine nemo wata falala, nemo wani matsayi, nemo wani arzikin da kai kai makan sai kai ƙababa, kai tunƙaho da shi kuma babu shi. To in ko ka yadda kana ƙarƙashin rahamar Allah da liɗifinsa ne da inuwarsa, to ashe bai kamata ka ɗaga kai, bai kamata ka nuna cewa kai wani ne ba. Ina fata mun gane.
Na'am.
Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum, manzon Rama sallallahu zai nema muku gafara. Ashe manzon Allah sallallahu bai ba da gafara. Bai ba da gafara. Yastaghfir lakum rasulullah, zai nema muku gafara a wajen Allah. Allah da ya tashi ba da amsa ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Waye waye ne? Lan yaghfir Allah lahum. Ashe wani bai ba da gafara, Allah ne yake bayarwa. Manzon rahama sallama matsayinsa yana sama da na kowa, martabarsa tana sama da ta kowa, fiyayyen halitta, masoyin Allah, mai daraja, mai matsayi a wajensa. Abinda zai yi shine zai nema maka ceto a wajen Allah subhanahu wataala, zai nema maka gafara. Wannan lafazin kuma har wala yau yana tabbatar da matsayinsa, yana tabbatar da martabarsa sallallahu alaihi wasallama, tunda har gashi shi kadai aka ambata da cewa a neman a tsananci da shi domin a samu gafarar Allah. Wannan fa'ida ce mai matuƙar muhimmanci wacce ya kamata mu kula da ita. Kaga babu maganan wani kawai ya kalli mutane ya ce ya gafarta musu kenan. Mun fahimta? Babu maganar ka ce a'a kawai ai kana tare da ni shikenan. Ga wasu suna tare da manzon Rama sallallahu, amma da ba su yi abin da Allah da manzansa suke so ba, shikenan sai suka kasance sun lalace. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la sawa'un alaihim astaghfarta lahum, ko kuma sawa'un alaihim astaghfarta lahum, kamar da Abu Ja'far yake karanta. Lamarin duk ɗaya ne, abun baya sauyawa. Sun riga sun fada a cikin kwazazzaban halaka, sun siya lalacewa da taɓarɓarewar imani da alaƙarsu da Allah, tun da sun riga sun yafa rigar munafunci, munafunci kuma mai ƙuƙƙugowa daga cikin zukatansu. Astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum sawa'un, ya rasulullahi, ka neman musu gafara a wajen Allah wanda shine mai ba da gafara, shine mai yin rahama, ko kuma baka nema musu gafara ba, lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai taba musu gafara ba, Allah ba zai kalle su da idan rahama ba. Me dalili? Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah subhanahu wata'ala Baya shiryar da waɗanda suka zaɓi su fita daga cikin da'irar imani, waɗanda suka zaɓi munafunci akan imani, waɗanda suka zaɓi su disashe hasken musulunci da hasken addini, waɗanda suka zaɓi su rage ma masu karsashi da himman bin addini, su rage musu ƙarfi ko kuma su kawo ma addini wani farmaki ko abin da zai rage masa ƙarfi. Duka waɗannan ɓangarori ne da lafazin alfasikin ke bayuwa zuwa gare shi. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Wannan ayar, jama'a, ta yi kama da ‘yar uwarta da take cikin suratul Tauba, wacce Allah subhanahu wata'ala yake cewa, mun ambace su a majalisoshin da suka gabata, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum 'adhabun alim. Istaghfir lahum am aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi والله لا يهدي القوم الفاسقين. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. Allah subhanahu wa ta'ala da ya zayyano wasu daga cikin siffofin munafukai da ayyukan da suka yi, sai ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu. In tastaghfir lahum 70 marratan, ko da za ka yi ta nema musu gafara so shurin masaki, shine ma'anan 70, ba ana nufin so 70 ba, so shurin masaki, adadin da illa ma sha Allah, to falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai taɓa musu gafara ba. Daga cikin abin da zai tayar maka da hankali ya sosa maka zuciya, a ce ɗan adam ya samu dama, ɗan adam ya samu zarafi da yanayi da zai kusanci Allah, amma sai ya ƙi amfani da damar har damar ta kuɓuce. Yanzu su waɗannan mutanen jiya da shekaran jiya sun samu damar imani, sun samu damar su yi arba da manzan rahama sallallahu, sun ji maganganunsa, sun ji mu'ujizozinsa, sun ga haskensa, sun ga shiriyarsa, sun ga abubuwan ban mamaki waɗanda suke tare da manzan rahama sallallahu. Amma wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Zuciyar ta ki karɓan gaskiya. Sun yi arba da shari'a amma suka kasa ganewa, suka ki karɓa. Me dalili? Saboda zuciyar ta cika da munafunci, sai zuciyar ta kasa fahimtar gaskiya, ballantana gaskiya ta samu wajen zama a cikin zukata. To tunda an ba su dama sun ki amfani da ita, to me abu na gaba? Abu na gaba shine istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Daga cikin abubuwan da suka siffanta da shi shine farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Sun samu dama a fita yaƙi da su amma suka ƙi fita. Hasali ma sai suke farin ciki, ka gara ma fa da ba mu je ba, gara da muka zauna a gida. Kamar mutumin da a kwatankwacin irin waɗannan mutane, mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi dukiya, zai iya yin zakka, amma ya ƙi.
Sai ya zo ya talauce, talaucewarsa ba uzuri ba ne, sai Allah ya kama shi da laifin rashin yin zakka ko da bai da dukiyar yanzu. Saboda me? An ba shi dama jiya da shekaran jiya. Innakum raditum bil qu'udi awwala marratin faq'udu ma'al khalifin. Mutumin da ilimi ya yaɗu, ga ilimi nan, damun ya ilmanci ya fahimci addini akwai ta, amma yake bai da uzuri. Saboda su ma waɗannan munafukan sun samu damar ciyarwa, sun samu damar ɗaukaka addinin Allah, sun samu damar a fita tare da su wajen ɗaukaka addini, amma suka ƙi. Hasali ma har sai suna murna, sai suna jin daɗi, gara ma da ban fita ba, kamar wanda zai ce ai duk zakkan nan da ake faɗa gara ma da ban yi ba, gara kaza, gara kaza. Duk akwai masu faɗan irin waɗannan maganganu. To sai Allah subhanahu wataala ya ce fa in raja'aka Allah ila ta'ifatin minhum, idan ka koma daga ghazwatu al-muraisiya ko ghazwatu bani al-mustaliq inda ka je ya Rasulullah, fasta'dhanuka lil khuruj, su waɗannan munafikan ba su da ta ido, waɗanda jiya suka ƙi fita yanzu kuma za ba abin mamaki ba ne su zo su ƙara cewa ya Rasulullahi yaushe ne za a ƙara fita, ba su da ta ido. Fa kullan takhruju ma'iya abada, ka ce da su ga mummunar bishara gare ku, har abada ba za ku ƙara fita da ni ba. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, har abada ba za ku ƙara samun damar da za ku yaƙi abokanan gaba ba, saboda ai ku ne abokanan gaba. Innakum raditum bil qu'udi awwala marra, ai first opportunity da kuka samu, damar da kuka samu ta farko, kun wulaƙanta ta, ba ku yi amfani da ita ba. Saboda haka faqulu ma'al khalifin, ku je ku ci gaba da zama tare da waɗanda suka saba ma umarnin Allah da manzansa. Wannan ayar kamar yadda muka ambata, babban saƙon da take ɗauke da shi ita ce, bawan Allah, duk lokacin da Allah ya baka dama kai amfani da ita, musamman damar bin Allah, musamman damar kusantar Allah, musamman damar fahimtar Ƙur'ani, damar bin sunna, damar riƙo da tauhidi, damar kasancewa tare da mutanen kirki, karka sakaci da wannan damar. Sakaci da wannan damar zai iya kai mutum zuwa ga halin ni ya ko yadda ake cewa lokacin da nadamar ba ta da amfani, kamar yadda waɗannan munafukan suka samu kansa a halin nadama a lokacin da nadamar ba ta da amfani. Wanda wannan har wala yau yana ƙara tabbatar mana da cewa ashe abin da ake buƙata a wajenka rinsinawar zuciya da bin Allah da yi ma Allah da manzansa biyayya, ba roman baka da daɗin zancen da mutum zai riƙa faɗa ba. Ai yanzu gashi Allah yana faɗa cewa za su iya cewa yaushe za a ƙara fita, fasa'zanuka lil khuruj. Saboda haka har yanzu bakin mai zuma ne, har yanzu bakin mai daɗin furici da kalmomi ne, amma zuciyar ba haka take ba. Abinda Allah yake so jama'a, me kai na bin Allah, me kai na ƙara kusantarsa, me kai na ƙara nisantar saɓo, ba wai tarin karatu ba, ba wai tarin jin wa'azozi ba, ba shi ake buƙata. Ba yau majalisi na nawa muke ba, a'a, daga majalisin na ɗaya, na biyu, na uku, wai karatun farko da ka fara ji me kai da shi, na biyu me kai da shi, na uku me kai da shi. Duka waɗannan karatuttukan da na ji da kuka ji duka sai sun zama hujja gare mu ko akan mu. Wannan shine abin da ya kamata mu fa mai da hankali zuwa gare shi. Haka nan kuma ba wani malami ya fi burge ni ba, wani karatu na fi jin daɗin shi, ba jin daɗi ba ne abin. A'a, tasirantuwa da gyarawa, ba kabbara ba ne an yi Allahu, a'a, kabbarar zuci ba kabbaran baki ba. Mun fahimta? Saboda haka abin ba celebriyanci ba ne. A'a, wane ya fi kaza, wane wane, shiririta ne wannan jama'a.
Ba wannan ne ma'auni a wajen Allah ba wallahi. Ma'aunin kai mai sauraro, wani tasiri ka samu ba a lokacin kaɗai ba, tasirin ya ci gaba da bin rayuwarka kuma ka gyara. Idan aka gama Ramadan ɗin nan gaba ɗaya, duk abin da kunnuwanka suka ji sai Allah ya tambaye ka ranar kaza ga watan kaza ka ji wa'azi akan kaza mai kai, ka ji nasiha akan kaza mai kai, ka ji faɗakarwa akan kaza mai kai, mai kai. Mun fahimta? In ba haka ba, to sai mutum ya kasance tare da shi akwai kamanceceniya da waɗannan munafukan waɗanda suka samu dama amma ba su yi amfani da ita ba. Allah ya kare.
Amin.
Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Na'am, karamakallah.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce humul ladhina yaquluna, su ne dai ba waninsu ba, su ne dai ba waɗansu ba, ma'ana su ne dai waɗannan munafukan da aka ce Allah bai shiryar da su saboda sun ba zai shiryar da su ba saboda sun zaɓi ɓata bayan bayyanar gaskiya. To daga cikin siffofinsu akwai siffa ta magana. Yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah, za ka ji su suna cewa ku masu hannu da shuni, ku masu ba da sadaka, ku masu arziki, ku daina ba da sadaka, ku daina ciyarwa, ku daina kai wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke tare da shi sadaka, hatta yanfaddu, har sai waɗanda suke kewaye da shi miskinan nan sun arce sun tafi saboda babu abinci tare da su. Allah ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard. Su masu faɗan wannan maganar ba su san cewa ta Allah ba tasu ba, ba su san cewa walillahi khaza'inus samawati wal ard, taskokin arziki na sammai da kasai mallakin Allah ne, a hannun Allah suke. Allah yana ba wanda ya so ne, ga wanda ya so, ta fuskar da ya so, lokacin da ya so, daidai adadin da ya so, ba wanda ya isa ya ce masa dan me. Walillahi khaza'inus samawati wal ard. Kamar yadda kuke ganin sammai suna ko sama tana saukar da ruwa mai albarka, to haka arzikin a wajen Allah yake, daga wajen Allah yake saukowa. Sannan kuma ƙasar nan da kuke takawa a cikinta akwai albarkatai da arzika masu yawa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya taskance. Allah yana ba al'umma ko yankin gari dama su haƙo abin da Allah ya ƙaddara su haƙo daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Duka wannan yana tabbatar da cewa mai arzikin nan dai Allah subhanahu wata'ala ne, sai dai walakin nan munafiqina la yafqahun. Su waɗannan mutanen da ake magana a kansu ba su da basira, ba su da hankalin fahimtar wannan hakika. Su kullum tunaninsu shine su ne suke ba da damar a samu kumbar susa a yi arziki. Wannan na daga cikin siffofin munafukai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata a wannan sura mai albarka. Siffar ita ce, suna tunanin cewa in ba su buɗa maka ba, ba inda za ka je. Suna tunanin in baka jogani da su ba, ba za ka taka ka zama wani ba. Saboda a tunaninsu su ne kaɗai masu yankawa yadda suke so, su ne kaɗai masu cancaɗawa, tsanin ɗaukakawar a hannunsu yake su a tunaninsu. To yin wannan tunanin rashin fahimta ne, kamar yadda Allah ya tabbatar walakin dal munafiqina la yafqahu. Wannan aya jama'a tana ɗauke da fa'idoji da yawa, tana ɗauke da darussa. Fa'ida ta farko Ita ce tabbatar ma waɗannan munafukan da cewa sun siffanta da siffofin munafunci na aiki kamar yadda suka siffanta da siffofin munafunci na magana. Ina na aiki yake? Idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Ai nan ba su ce komai ba, abin da suka yi ne na zahiri. To bayan wannan akwai wata siffa ta magana, ita ce humul ladina yaquluna. Asali sawa'un alaihim jumla ce mu'tarida, asalin maganar wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillah. To amma sai aka saka sawa'un alaihim domin a ba da hukuncinsu na cewa su da samun rahamar Allah da gafarar Allah shi kenan faufau sun rasa damar saboda sun bijire ma Allah da umarninsa. Fa'ida ta biyu ita ce humul ladina yaqulun jumlatun ce musta'nafa siqat ko jariyatun majra ta'lil li'adami al-maghfira aw li fisqihim. Da Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah bai shiryar da fasikai fajirai waɗanda suka ƙi bin umarninsa. To kila wani ya ce saboda me suka aikata? To daga cikin aikin su humul ladina yaqulu, ta'lil ke. Ko kuma me yasa ba za su samu gafarar ba? Humul ladina yaquluna, saboda sun siffanta da wannan sifa mummuna ta hana ci gaban addini, hana ƙarfafan addini. Burin ya za a yi sahabbai da suke tare da manzon Allah sallallahu su tarwatse. Tunaninsu su ne masu kumbar susa, su ne masu cewa ungo karɓa, su ne suke azurtawa, wanda wannan ba gaskiya ba ne, talauci ne na tunani. Fa'ida ta uku, humul ladina yaquluna, suna cewa. Ashe maganarsu ita ta sai musu rigar tsiya da rigar lalacewa. Fa'idar a nan ita ce, bawan Allah, ka kiyaye lafazinka, ka kiyaye furucinka, ka san me kake faɗa. Wata ƙaramar magana wacce ba ta da kalmomi da yawa za ta iya zama sanadiyar halakar mutum, kamar yadda wata magana takaitacciya wacce aka nemi yardar Allah da ita za ta iya zama sanadiyar samun rahamarka da tsira a wajen Allah. Saboda haka a wajen Allah babu ƙaramar jumla, babu short post na sentence ɗaya, ko da kalma ɗaya ne sai ta zama sanadiyar tsira ko ta zama sanadiyar halaka. Ka kalli kalmar su, la tunfiqu ala man inda rasuli lahi hatta yanfadu, kalmomi guda 8, amma da ita suka halaka. Saboda me? Saboda abin da saƙon kalmomin ke ɗauke da shi. Saboda martabar manzon rahama sallama da matsayinsa a wajen Allah da al'umma. Saboda mai dalili na huɗu, ƙoƙarin cutar da addini, ƙoƙarin taɗe addini, ba a so a ga addini ya ci gaba ko ya haɓaka. Hatta yanfaddu, an karanta ƙira'a shadda hatta yanfudu. Wannan jumlar ko wannan furucin na yanfudu a faɗe shi da haka yana bayuwa zuwa ga wata ma'anar da asalin ƙira'ar bata inganta ba, amma ma'anarta kuma daidai ne. Kamar yadda muka sani a ƙira'o'i shadda, ƙira'o'in da ba su inganta ba, ko akwai ƙira'o'in da ba su inganta ba ta ɓangaren lafazi, amma sun inganta ta ɓangaren ma'ana. Su waɗanda suke mutawatirai kuma kamar yadda muka sani sharaɗinsu shine guda sharaɗi guda uku. Fa kullu ma wafaqa wajha nahwi Wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi wa sahha isnadan huwa alqur'anu fa hadhihi thalathatu al-arkan. Wa haythu ma yahtallu ruknun athbiti shududahu law annahu fi sab'ati. Haka aljazari yake faɗa a cikin Tayyibatin Nashr. Yace fa kullu ma wafaqa wajha nahwi, qira'o'in qur'ani duk qira'ar da ta dace da ta yi daidai da abin da aka sani a larabci ba ta saba ma sahihin larabci ba, kuma babu ƙira'a ɗaya da ta saba ma larabci. Fa kullu ma wafaqa wajha nahwi wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi, sannan yayi daidai da rubutun qur'ani, rasmul mushaf kenan, yadda aka rubuta qur'ani. Wa sahha isnadan, sannan aka ciro shi da tawaturi hanya ingantacciya. To wannan shine qur'ani. Sai ya ce wa haythu ma yahtallu ruknun athbiti sududahu law annahu fi sab'ati. Duk lokacin da kaga wani lafazi da aka ce kira'ar qur'ani ne amma ya saba ma waɗannan sharuɗan guda uku, to ka tabbatar da cewa shadhi ne, bai inganta ba, ko da kuwa a cikin kira'o'i guda bakwai ne, duk da dai babu, amma yana so ya ce maka waɗannan sharuɗan dai su ne sharuɗan da ake shurut mu'tabara waɗanda ake la'akari da su. So mu dawo kan maganar mu. La tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfudu a wannan kira'ar. Idan aka ce anfadal qawmu ay faniyat azwajuhum, sun ta cin guzurinsu har guzurinsu ya ƙare. To in guzuri ya ƙare sai me? Sai a bar inda ake. To ku daina taimaka ma waɗanda suke kusa da manzara masu sana har su ci abin da suke da shi har ya ƙare, a neme su a rasa, ya kasance Muhammad ya tare da kowa sai mutum uku ko huɗu da suke tare da shi. Kaga wannan yana ƙara nuna maka dasisa da makircin Abdullahi bin Ubay bin Salul na ganin cewa shi yana ganin har yanzu shi ne ya kamata ya zama jagora ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taron al'umma da suke tare da Annabi sallallahu alaihi na so sa masa rai, yana jin ba daɗi, shi yasa sai ya fito da wani abin nan, ka ce economic sanction kenan. Ya za a yi a kawo wani a tsuke tattalin arziki ga musulmai da waɗanda suka yi imani. Amma asali ƙila a ce an faɗa ne da kyakkyawar manufa. Kyakkyawar manufar ita ce waɗannan da suke zuwa wajen Annabi sallallahu suna takura masa, to shi ma me ya samu ballantana ya ciyar da iyalansa? To da Allah ku bar su su daina zuwa su tafi, a bar manzo Allah sallallahu da na kusa da shi su riƙa cin abin da aka samu ba. Kaga asali a zahiri ta wannan fuskar magana ce in ka kalle ta kamar mai kyau, amma a ƙarƙashinta an birna munafunci da kuma yaudara. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Wannan lafazin yana sanya ma zuciya natsuwa, yana sanya ma zuciya farin ciki. Dalilin shi ce walillahi khaza'inu, ba a ce khaza'inu samawati wal ardi lillahi ba, sai aka ce walillahi. Taqdimul jar, a ce walillahi, ko taqdirul majrur kafin jumlar khaza'inu tana fa'idantar da almulkiyya wa kamalut tasarruf. Gaba ɗaya duk wata taska, gaba ɗaya duk wani arziki, gaba ɗaya duk wata ƙwandala, duk wata dala, duk wata saifa, duk wani pound, duk wani riyal da wani ya taɓa samu ko zai samu yana wajen Allah. Tunda duniya ta kafu ba wani wanda ya taɓa samun ƙwandala don wani ne kaɗai ya ga dama ya ce ya bashi in ba Allah ba. Wallahi sai dai ƙwandalar ko nerar ko dalar wani ya zama sanadiyar zuwanta wajenka, ko ya yi niyya ko bai yi niyya ba, in dai mai khaza'inus samawati wal ardi ya yarda, ba wanda ya isa ya tare maka. Ba wani wanda Allah ya rubuta zai samu daidai da wannan biran wani ya ce to mun yi shawara ba zai samu ba, wallahi bai isa ba. Ba a taɓa yi ba fa.
Biran nan wani ya ce to bai kamata wani ya samu ba, sai dai ya mutu dan bakin ciki, amma wallahi sai ya zo. In Allah ya so ma wanda ya ce ba za ka samu, sai Allah ya ce to da kai za ya amfani ka kai mai bira. Yana kawo ma biran, ran shi yana ɓaci, yana tafasa, amma kuma dole sai ya miƙa maka, kai kuma ka karɓa ka ce alhamdulillah. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Wannan ayan tana sanya zuciya farin ciki in ka tuno da cewa arzikinka baya wajen kowa, shi kuma Allah baya shawara da kowa. To me kuke gani, a bashi ko kar a bashi? Wannan a ma'aunin duniya kenan. Allah shi kuma huwar razzaqu dhul quwwatil matin wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi mai bayarwa ne. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Hannun Allah a buɗe suke, yana ciyarwa ta inda ya so, ga wanda ya so, ta fuskar da ya so. Saboda haka kar ka taɓa tunanin cewa in na samu matsala da wani da wani, to ya za a yi in rayu, ya za a yi shikenan hanya ta kulle. Kai bai ishe ka wa'azi da darasi ka ga mace ta haihu, tana haihuwan jariri, ita ta bar duniya, yaron kuma ya rayu ya zama wani abu ba? Duk da kuma a zahiri bisa ma'aunin ɗan adam abinda zai ci ya rayu ya sha ya rayu yana tare da ita, amma kuma ta tafi. Din a nuna maka cewa ba ita ce mai ciyarwa da shayarwa ba. Kuma sai ya rayu ya zama sarkin gari, ya zama gwamnan gari, ya zama kaza. Shi yasa in kuka lura, so da yawa waɗanda suke zama wani abu a cikin mutane ƴaƴan waɗanda ba kowa ba ne, domin a tabbatar ma mutane cewa ba kowa ba ne yake mai da kowa komai, sai ubangijin kowa da komai yake mai da kowa komai. Mun fahimta? Allah ne kaɗai, Allah ne mai yi. Saboda haka sha kurumin ka bawan Allah, wallahi akan abin da ya shafi duniya da arziki ka kwantar da hankalinka. Ba wanda ya taɓa barin duniya bayan cewa akwai wata ƙwayar shinkafa ko ƙwayar wake, in ba Kano ne wani ɓallin gurasan da Allah ya rubuta zai ci. To sai ya ci wallahi malam ba Kano, sha kurumin ka za ka ci ɓallin gurasan nan kafin ka bar duniya. Mun fahimta? Za su ce kuma in ba zazzagi ne ko doya ko?
Ko fate ba.
Ko face. Ko facen ne wanda Allah ya rubuta za ka sha, za ka sha. Dan taɓa ku kuma. Ni da yake babbar bare ne na fita. So a taƙaice ba wanda ya taɓa barin duniya. Inna ruhal qudus nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Ba wanda ya taɓa barin duniya bai sha abin da Allah ya kaddara zai sha ba. Na sha ba mu labarin kissar bawan Allah mai shan madara. Ko a nan majalisin bawan Allah ne ya faɗa rijiya, aka zo aka yi kururuwa, wane ya faɗa rijiya, aka zo aka yi taimaka ya fito. Da ya fito, first aid na farko da za a bashi a taimaka masa shine bayan an matsa cikin shi ruwa ya fito, network ɗin shi ya dawo, aka bashi madara ya sha. Aka yi tambaye shi, kai bawan Allah, ya aka yi ka faɗa rijiyar nan? Da ya tashi yana ƙoƙarin kwatanta musu, to gefen rijiyar har yanzu akwai ruwa, sai ya zame zamewa ta gaskiya, ya faɗa rijiyar, faɗawar ƙarshe ajali ya zo. Me ya fito da shi? Kasatu laban, kofin madara. Wallahi shi ya fito da shi. Saboda haka walillahi khaza'inu samawati wal ard. Ka kwantar da hankalinka, taskar sammai da ƙasai. Ka ji lafazin ba Allah bai ce walillahi khazinatu ba, khaza'in shi ma a wajensa taskoki ne bawan Allah. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Haba bawan Allah, yi murmushi mala. Wallahi Allah ne ke magana ya ce aljanunku da mutanenku. A tambaye ka, Malam Usman me kake so? Ya Allah, duniya da abin da ke ciki. Malam Muhammadu me kake so? Ya Allah, duniya da abin da ke ciki. Malam kaza, to ya Allah ni duniyan so bakwai, wannan duniyar kaza, kowa ya gama lissafowa.
A lokaci ɗaya, a waje ɗaya, kuma kowa a yi masa a daidai lokacin. Ma na ƙasar zalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Haba mala, kuma har yanzu wai kana tagumi ka ce ka rasa me ya za ka yi da rayuwa, bayan ga mahaliccin rayuwan yana maka bishara, yana ce maka walillahi khaza'inus samawati wal ai fa bidhalika falyafrahu. Wannan ne zai sa maka farin ciki. Wallahi jama'a, akwai wasu ayoyi a Qur'ani da wasu hadithan manzon rahama su sana, idan ka tuno da su sai dai ka ji zuciya tana murmushi, sai ka ji kawai kamar baka da wata matsala ba. Ko da kuma ga matsalar kana gani, amma kana kallon matsalar ita kan matsalar bishara take maka da alheri. Saboda in matsalar bata zo ba ka koma ga Allah, ina za a sami yaƙini da tarbiyyar zuciya na komawa ga Allah? Kun fahimta? Walillahi khaza'inus samawati wal ard. Wannan lafazin ma ga wata fa'ida ta addu'a. Lafazi ne na addu'a, na yi ma Allah kirari da fadanci, ya man indahu khaza'inus samawati wal ard. Har ma ka ce ya Allah, kai ne ka ce taskar sammai da ƙasai a wajenka suke, naka ne. Ya Allah, ga bawanka miskini bai da wata taska, na zube a wajenka ya Allah, ai mun. Allah a nitsar da ni a cikin tekun rahamarka da arzikinka da buɗinka. Allah in baka yi mun ba wa zai mun? Allah wajen wa zan je? Allah kai ne, Allah, Allah, Allah. Pap, sai ka ji abin ya faɗo ban Allah, ka ci gaba da murmushi kana rayuwa. Sai dai ka ji 'yan angonku suna cewa kai wane ya shigo gari fa ya aka yi? Da daddare ka samu abin. Da daddare ka zube, kai kuka, ka murgina, kai kaza, ka jika da dumarka. Allah ni fa ba inda zan je, nan ne. Su can suna ta munshari, sai dai su ta hirarka a majalisa, kai kuma na gaba ya gaba.
Allahu akbar.
Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Wannan karatun karatu ne mai tsada ga zukata, ga ƙwaƙwalwa. In fahimci wannan, za ka yi hasada, za ka yi bakin ciki, za ka yi tunanin wane ya tare maka, wane ne sanadi. A'a, walillahi khaza'in. Kai ka taba ganin za a yi ruwan sama wani ya ce to bari mu tare ruwan nan kar ya sako? Ba wanda zai tare shi. To haka ba wanda ya sai tare shi, ya tare maka abin da Allah ya rubuta maka. Kamar yadda zafin neman kuma bai isa ya sa ka samu ba. Hadithin Ibn Abbas ya gama mana bayani shi ma. Mutane su taru su ce to sai ka samu kaza, ba su isa ba. Mutane su taru su ce ba za ka samu ba, su ma ba su isa ba. Kai ma ka kwallafa rai dole sai na samu kaza, ba ka isa ba. Kai kanka fa ka ga kanka da arzikinka ne. Ko kun gane magana?
Na'am.
Arzikin gani, ya ake ka samu gani, ya ake ka samu ji, waye baka? To arziki ne tare da kai, kai ma ka ga kanka da arzikin kanka ne. To arzikin kuɗi kuma haka shi ma baka san yadda za a yi ka samu ba. Ko arzikin 'ya'ya da ka samu, ka taɓa yin bayanin ya ake ka samu 'ya'ya? Kai ma baka sani ba. Matarka dai ta haihu, amma wani kanikanci da abubuwa suka faru baka sani ba. Zafin nema bai kawo samu, amma ka tashi ka nema kamar yadda aka ce, ka nemi taimakon Allah, ka zube a wajen Allah, ka nemi agajinsa. Wa ma mujahadatul insani tusiluhu rizqan wala da'atul insani taqta'uhu. Qad wazza Allahu bayna al-khalqi rizqahum, lam yakhliq Allahu min khalqin yudayyi'uhu, lakinnahum kullifu hirsan falasta tara mustarziqan wa siwal ghayati tuqni'uhu. Kasidar Ibn Zurai al-Baghdadi kasida mai matuƙar muhimmanci wacce ɗaliban ilimi ya kamata su haddace sosai. Ina jin baiti 30 da wani abu ko 20 da malamanmu sun kasance suna mana wasiya da dadewa da haddace wannan kasidar. La ta'dilihi fa innal adla yudi'uhu, qad qulti haqqan walakin laysa yanfa'uhu. Jawazti fi nusihi haddan adarra bihi min haythu qaddarti anna an-nusha yanfa'uhu. Fasta'mil ar-rifqa fi ta'nibihi badalan min adlihi, badalan min adlihi, har zuwa dai ƙarshen kasida.
A nan yana cewa wa ma mujahadatul insani tusiluhu, zafin nema da himmar mutum ba ita take bashi samu ba, ko kamar yadda malam Bahaushe yake cewa rizqan wala da'atul insani tabta'uhu. Hakanan ba tsabar kasalar mutum ka shi kasalalle ka ce to ba zai taɓa arziki, wallahi ba kasalar ce ta hana shi ba, kawai dai kila ta zama sanadi ko Allah ya rubuta ya zama kasalalle ka, amma in Allah ya rubuta masa sai samu. Lakin ay ya ce qad wazza Allahu bainal khalqi rizqahum, tun kafin mu zo duniya Allah subhanahu wata'ala ya gama raba ma mutane arzikinsu. Lam yakhluq Allah min khalqin yudayyi'uhu, Allah bai taba kawo wani duniya kuma ya hana shi abin da zai ci ba. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Har yanzu kana neman wani ƙarin bayani? Allah ya rantse irin wannan rantsuwa, a kawo kuma jumla na tashbihi, a ce maka arzikinka da abin da Allah ya kaddara za ka samu daga sama yake, yana wajen Allah. Sai Allah ya ce fawa rabbi sama'i, na rantse da ubangijin sama, wal ardi, da ubangijin ƙasai, samai da ƙasai, innahu lallai shi ɗin me ko ƙur'ani ko wannan maganar da aka faɗa, la haqqun, wallahi da gaske ne, mithla ma annakum tantiqun, kamar yadda in kai magana baka waiwaya ka tabbatar kai ne ka faɗa ko ba kai ba ne. Akwai mai yin irin wannan? Yanzu ina magana in ji bari in ji ni ne din nake magana ko ba ni. To kamar yadda baka shakka, tunda duniya take ba a taɓa wannan tashbihin ba sai a Ƙur'ani. A ce ana kwatanta maka wani abin da zai cire maka shakka ya tabbatar maka da yaƙini, a ce yadda baka kokwanta in kana magana. Yanzu ba zan yi riƙa irin wannan magana in ce ko dai Malam Usman ne yake faɗa ba, ni ne nake faɗa. To kamar yadda bana shakka bana kokwantan fitowar waɗannan kalmomin daga wajena, daga bakina, to haka bai kamata kai kokwantan fitowar arziki da ɓuɓɓugowarsa daga wajen Allah. Kuma ka tsaya kai tunani bawan Allah, inda za ka ƙara tabbatarwa, ka duba abubuwan da kake samu a rayuwa. Wallahi za ka ga cewa abubuwan da kake samu wanda kake sa ran za ka samu ko kai ka tsara ka samu su suka fi yawa, ko waɗanda baka san za ka samu wanne fi yawa?
Inda baka san za ka samu.
To ina dabararka, ina tsiminka, ina hikimarka? Inda kai kake ba kanka ko dabararka ko tsabar a gwanancewa a kasuwanci ne kaza kaza, to me yasa ga wani shekara 30 duk kun taso kun gan shi a anguwarku ko a garinku yana kasuwanci, kuma kun zo yau kwana 37, 40, wata biyu uku kun shiga kasuwanci duk kun girme shi a tsabar tattalin arziki. Ina shi business exposure shi da iya juya sile ya zama naira, duk ina yake? Ba shi yake ba kanshi. Saboda haka kai ma kakka ruɗa in ka samu kar ka ɗauka kai ka ba kanka. Allah yana da hanyoyin isar da arziki zuwa gare ka, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Akwai wani a ƙarni na uku a zamanin su, a ƙarni na uku zamanin sa al-Imam Tabari kenan. Akwai wani bawan Allah da ya zo aikin hajji, saurayi ne, sai ya batar da lalitarsa ta kuɗi, lalitarsa ta kuɗi a filin ɗawafi, ko a filin ɗawafi ko a cikin haram ko a gefen haram dai. Almuhim a taƙaice dai ya rasa lalitar kuɗinsa ko jakar kuɗinsa a cikin haram ko a kusa da shi.
Kwana ɗaya biyu ya ɗauka zai ji cigiya, zai ji ana cigiya, ya shiru. Sai ya tashi wata rana a cikin haram ya ce, jama'a, ba'at minni surrati, jakata ko lalita ta ta ɓace, ko shin a cikin ku akwai wanda ya ganta? Akan shiru. Can sai wani dattijo ya tashi sai ce, ya kai saurayi, me za ka ba wanda ya ga lalitarka? Sai saurayi ya ce, lalitata tana ɗauke da dinari 100, ba zan ba da komai ba a ciki. Sai dattijo ya ce, saurayi, ko da dinari 20 mana ka ba wanda ya gani don ya ji ƙarfin dawo maka da ita. Ya ce, wallahi lazim ba zan ba da komai ba. Ha, to ka ko dai ya gani ne. Dattijo bai ce komai ba, saurayi shi ma bai ce komai ba. Sai ɗaya daga cikin waɗanda suke wajen da suka ji dattijo yana wannan maganan sai suka bi shi har gidan shi, bai san ana bin shi ba. Da ya shiga cikin gida, sai gida ne 'yan ƙananan gidaje, abinda ake faɗa za ka iya ji ta baya. Sai ya ji dattijon yana ce ma matarsa, ni dai na kasa natsuwa da wannan al'amari, gashi mai kuɗin nan yau ya tashi yana cigiyar dukiyarsa. Na yi ƙoƙarin in gamsar da shi ko da dinari 20 ya bayar domin mu ɗan samu wani abu. Sai hajiya mai kallabi mai ɗan kwali ta ce, a'a, ai ka bari, wallahi arziki ne Allah ya kawo mana. Allah ya san halin da muke ciki ya sa muka samu wannan talauci ya ishe mu, kaza kaza da sauransu. Dattijo ya yi tunani, ya yi tunani, sai ce shi kenan. Gobe ya ƙara zuwa haram. Can sai saurayi ya ƙara tashi ya ce, jama'a, unashidullaha marra'a surrati an yurji'aha ilai, ina haɗa Allah da wanda ya ga dina jakata da lalitata ya dawo da ita ga ma'abocinta. Sai dattijo ya ƙara tashi ya ce, saurayi, hallaka an tuhdiyahu 10 dananin minha, zaka iya bashi dinari 10? Ya ce, la wa alfula. Ya ce, wallahi ba zan bayar ba. Dattijo da ya ce wannan hannun jarirai gare shi ke. Dattijo ya ƙara komawa gida, ce to kin ji faga halin da ake ciki, na ɗan masa tayin ma dinari 10 yaƙi. Ya ce ni dai ina baka shawara, arziki ne Allah ya kawo mana. Shi yasa bawan Allah ka yi ƙoƙari ka samu mata mai tsoron Allah, wallahi wanda za ta taimake ka wajen bin Allah. Za mu ji a ƙarshe waye ya ci nasara, shawara ta koko shi da tsoron Allah sa. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Sai gobe da cije ya ƙara dawa masallaci, yaro bai gaji ba, sauri ya ƙara tashi ya ce, unashidullaha marra surrati an yurji'aha ilai, ina hada Allah duk wanda da wanda ya ga lalita ta ya dawo min da ita. Dattijo ya ƙara tashi ya ce, saurayi, hallaka an tuhdiyahu dinaran min hadhihi almi'a, zaka bashi dinari ɗaya, dinari ɗaya. Dattijo yaro ya ce, wallahi ba zan bayar ba, ai haƙƙi na ne, a dawo min da kuɗi. Sai dattijo ya ce ma yaro, to biyo ni muje. To lokacin da dattijo ya ce biyo ni muje, to akwai 'yan kallo da yawa, sai suka ce aiko sai mun je mun gani. Sai suka bi shi. Aka je, dattijo ya fito da dinari 100 ya ce ka ƙirga. Yaro ya ƙirga tas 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 tas, ya gama kirgawa ya ce sun cika, na gode. Yaro ya tashi zai fita, sai ya kalli gida, ya kalli yanayi, sai ya tabbatar cewa talauci ya masa ɗaurin minti. Allah ya kare mu.
Amin.
Sai ya ce, dattijo, wannan dinari 100 ragowar dinari 300 ce wacce aka yi mun wasiya da in ciyar da ita ga mabukata.
Na ciyar da dinari 200 saboda kasancewar ta amana gare ni, shi yasa nake ba da koda dinari ɗaya sai an dawo min da ita. Yanzu kuma ta tabbata kai ne ka fi cancancan dinari 100.
Allah.
Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Yanzu kaga ga ya nemi 20, amma Allah ya so shi da 100 halas malak. Karka sanya biro akan kuɗin da ba naka ba, ka yi tunani, walillahi khaza'inu samawati wal ard. Karka nemi cin hanci da rashawa, walillahi khaza'inu samawati wal ard. Karka danna haƙƙin wani, shakuruminka naka zai zo, walillahi khaza'inu samawati wal ard. Ya man indahu khaza'inu samawati wal ard, irham ibadan la khaza'ina lahum. Ya man lahu al-amru min qablu wa min ba'd, ya man taqaddasat asma'uhu wa jalla thana'uhu wa la ilaha ghayruhu, ya man khalaqa al-khalqa wa ahsahum adada. Subhanaka ma arhamak, subhanaka ma akramak, subhanaka ma ajwadak, subhanaka ma a'azzak. Nas'aluka Allahumma min al-khayri kullihi, ajilihi wa ajilihi, ma alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi, ajilihi wa ajilihi, ma alimna minhu ma lam na'lam. Nas'aluka Allahumma min kulli hammin faraja, wa min kulli dhiqin makhraja, wa min kulli bala'in afiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.